Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 48. Bai kuma cewa komai ba, dan bai son ta fahimci aniyarsa na zakulo likitan duk inda ya shiga ya fita. Amma kuma idan yana da wani motive ɗinsa na shiga rayuwar Umaiman, zai iya amfani da fake account don ya cimma burinsa. Hakan na nufin kafafen sadarwa zai iya zama na bogi, tun da gashi ita yarinyar ita ma bogi ce. Da alama sai da suka shirya sosai kafin suka yi amfani da Umaiman suka shigo jikinta don su cimma burinsu na shigowa cikin masarautar. Wanda duk suka aikata abu makamancin haka, zai matuƙar wahala a kama su cikin sauƙi. Komai nasu na social media ma zai iya zama bogi. Kwalin likitancinsa ma zai iya zama na ƙarya ne. Ta yiwu ya yi hakan ne kawai don ya samu ya shiga jikin Umaima. To me abin yi? Yana tsaka da tunanin abin yi ne ya jiyo sautin kukan Umaima tana faɗin, "Duk laifina ne, duk laifina ne. Na ji ni na laifin. Mami bata cancanci haka ba. Ta mun komai na gata a rayuwar nan. Me yasa wata za ta cutar da ita a dalilina? Dole ne sai na je na ga mami. Ina buƙatar in je in ga mami. Ban kyauta ba." Ta ƙarashe tana mai miƙewa tsaye. Saurin riƙo hannunta Jamal ya dafe crutches ɗinsa ya miƙe tsaye. Har lokacin Umaima bata daina kuka ba. Ya ɗan rungume ta ta ɓangaren kafaɗarsa mai lafiya. Cikin kwantar da hankali yake lallashinta. "Baby, stop blaming yourself. You are also a victim here. Ta miki wayo ne kawai irin nasu na fraud, but I assure you, daga kan wannan masarauta ba za ta kuma cutar da wasu ba. Ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Ya ƙarashe yana mai zame ɗaurin kanta. Lokaci guda yana shafa kitsanta a hankali. Murya can ƙasan maƙoshi yake furta, "Let's talk about ourselves. Tunda aka yi auren mu bamu samu mun zauna ba, abubuwa sai faruwa suke daga wancan sai wannan. Idan muka biyo mutanen cikin masarautar nan, ba za mu taɓa samun lokacin kanmu ba." Ya ɗan yi fasali yana mai tsare ta da mayan kallo. Lokaci guda ya ci gaba da furta, "Kitsan nan naki yayi kyau sosai." Ya yi magana yana mai wasa da yatsun hannunsa a cikin sumar tata. Gabanta ta ji yayi wani irin faɗuwa. Haka kurum ta ji tana jin wani irin mugun tsoronsa, duk da kwanta mata da hankali da yake ƙoƙarin yi. Take ta ji jikinta ya ɗau rawa. Zame jikinta ta yi kaɗan, ta janyo ɗan kwalinta ta rufe kanta, jikinta sai rawa yake. Cikin ‘yar daburcewa ta ce, "Ina buƙatar in je in magana da mami. Ina so in tabbatar tana lafiya." Jamala ya kau da kansa gefe cike da takaici. Ya ɗan yi ƙoƙarin dannewa ya ce, "Princess, mami is fine. You don't need to worry. Ita ɗin tana da zuciya mai kyau. Duk wanda ya cutar da ita tura masa aniyarsa take. Zo nan ki zauna abinki." Ya ƙara shi yana mai kuma janyo ta kusa da shi. Zuciyar Umaima dai bata daina tsinkewa ba, take furta, "Duk da haka, ni dai kawai ka ƙyale ni na je na ganta. Kuma ma bata san na zo nan ba, maybe ma tana nema na." Ta ƙara shi duk a dabirce. Jamal ya ɗan limshe idanunsa kaɗan ya ce, "Baby, ko ta san kin zo nan ko bata sani ba, babu abin da za ta ce. I'm your husband and you are my wife. Babu wanda zai tuhume ki dan kin je ɗakin mijinki. So ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? We are not doing anything wrong." A ɗan dabirce ta jinjina masa kai ta ce, "I know, but duk da haka dai, ni dai na fi so ka ƙyale ni na je na ga mami, please." Ta ƙarashe idanunta na raurau kamar mai shirin yin kuka. Ganin ta rikice gaba ɗaya sa Jamal dafe crutches ɗinsa ya miƙe yana faɗin, "Alright, fine. Ni zan je na gane miki mamun, na kuma tabbatar miki da she's fine. Amma sai kin mu alƙawarin zaki jira ni a nan, dan ba mu gama tattaunawa ba. Zaki bani full name ɗin likitan nan da garin da yake zama da duk wani information da kika sani a kansa. So ki mun alƙawarin zaki jira ni a nan in je in dawo." Da ya saurin jinjina kai tana faɗin, "I promise zan jira ka." Daga ganin yadda ta yi maganar za ka fahimci Allah Allah take bar kusa da ita. Jamal na ficewa Muhibba ta sauke ajiyar zuciya a hankali. Sai da ta tabbatar ya fice, kana ta sa kai ta shige cikin falon. Umaima na ganin ta ta miƙe tsaye cikin tsananin tsoro tana nuna ta da ‘yar yatsa take faɗin, "Ke?" A can asibiti ko wajen Fuad, Mahmud na isowa likita ya tare shi da batun. Damuwa kwance akan fuska sai ke furta, "Dakta, are you sure Fuad yana magana kuma sunana yake ta ambato?" Dakta ya jinjina kai ya ce, "I'm his psychiatrist, kuma da ni da shi muka yi magana. I can assure you jikin Fuad da sauƙi sosai. Ya yi magana, ya ce a kira masa kai, kai kaɗai yake son magana da kai. Shi yasa ba mu kira kowa a familin ba, kamar yadda ya buƙata muka kira ka. Za a shigo da shi ne bit." Mahmud ya jinjina kai a hankali, tausayin ɗan uwan nasa na kuma lulluɓe shi. Daidai nan kuwa aka shigo da Fuad, sanye cikin farin tufafi kamar yadda majinyatan gurin ke sakawa. Nurse ɗin da ya shigo da shi na riƙe da shi. Mahmud na ganin sa ya miƙe da sauri yana duban sa. Duk ya koma wani iri. Ko da yake yanzu jikin nasa da kyan gani akan kwanakin baya. Babu tsananin rama irin ta kwanakin bayan, sai duhu kawai da yayi. Hatta leɓensa da tafukan hannayensa sun yi duhu, wanda ba zai ce side effect ne na strong magungunan da alluran da yake sha ba. Da murmushi akan fuskar Mahmud ɗin ya ƙaraso gare shi, ya riƙe hannayensa. Fuad na ɗago idanuwansa ya dubi Mahmud sai ya fashe da kuka. Lokaci guda ya rungume ɗan uwan nasa yana kuka sosai. Jikin Mahmud ya yi matuƙar yin sanyi.
Rungume Fuad ɗin shi ma yana furta, "It's okay, Fuad, I'm here now. Ka yi shiru kaji?" Cikin kuka Fuad yake furta, "Yaya, I'm so sorry, yaya. I'm sorry, please forgive me. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry." Gaba ɗaya sai kuma kamar ya daɗa rikicewa, don abin da yake iya faɗa kenan. Mahmud ya ci gaba da bubbuga bayansa yana furta, "Ya isa haka Fuad, ka yi shiru haka nan kaji?" Fuad ya ci gaba da kuka yana girgiza kai yake furta, "No, no yaya, I'm a criminal. I need to turn myself in. I need to belong here, yaya. Tell them I belong to prison. I need to pay for my crimes. Yaya, na ji sauƙi. I can turn myself in now. Mu gudu yaya, kar mu tsaya a nan. Mu je ka kai na police station. I need to give my statement. Mu yi sauri mu gudu daga gurin nan kar su kuma kulle ni. Yayin da yake magana yana zaro idanu ya sa jikin Mahmud yin sanyi, da alama dai lafiya bata samu ba. Mahmud ya riƙe shi sosai yana furta, "Ya isa haka Fuad, you are not well. Magunguna suke baka a nan, ba cutar da kai suke ba." Fuad ya share hawayensa yana girgiza kai, yake furta, "No yaya, kar ka yarda da su. Wallahi ni dan ta'adda ne. Dukkan mu uku ‘yan ta'adda ne. Ni, Yazid da kuma Jamal. Even our mother, ita ma ‘yar ta'adda ce. We are all bunch of criminals. Zuwa lokacin Mahmud ya kuma tabbatarwa haukar Fuad ta kai matuƙa, dan da har zai iya ambatan mahaifiyarsa da sunan ‘yar ta'adda. A nan falon Jamal kuwa, girgiza kai Umaima ta ci gaba da yi tana mai furta, "Wallahi idan biki fice ba zan miki ihu. Macuciya azzaluma kawai. Kin cuce ni, kin yaudare ni, kin yi amfani da ni kin cutar da ahalina. How could you do this to me? Tsakanina da ke babu komai face alkhairi, amma kika zaɓi ki cutar da ni. Why? Me yasa?" Ta ƙara ce cikin tsananin kuka. Muhibba na girgiza kai take furta, "Duk abin da kika faɗa gaskiya ne. Na yaudare ki, na ci amanar ki, na yi amfani da ki. Amma idan kika ji dalilai na zaki fahimce ni Umaima. Dan Allah ki saurare ni tukunna. Ki saurare ni dan Allah." Umaima ta katse ta da faɗin, "You've got some nerve. You really have no shame. Bayan duk abin da kika kina da ƙwarin gwiwa da zaki dubi idanuna ki ce zaki min bayani? Mutanen da kika zalunta, they are my family. They are my everything. I owe them my life. How could someone be so ungrateful?" Kuka hana ta ci gaba da magana. Hawaye yana zubowa daga idanun Muhibba take faɗin, "Kafin na roƙe ki ki bani dama ne miki bayani. Ina so ki bani dama na kuɓutar da ke daga mijin da kike zaton you are safe around him. Ki bani dama na kuɓutar da ke daga auren da kike tunanin an gina shi ne akan soyayya. Umaima, rayuwarki tana cikin haɗari. These people are planning to have you killed. Burinsu shine idan Jamal ya kusance ki su halaka ki, su yi tsafi da ke, domin su ɗin baƙaƙen matsafa ne. Duk yadda za a yi ki gaggawa ficewa daga gidan nan kafin su cimma burinsu a kanki. Umaima, babu lokaci, ki gaggawa barin masarautar nan." Da tsananin mamaki Umaima ke dubanta, sai kuma ta ce, "Oh, ta nan kika bullo? Shin wace irin azalima ce ke, me saka alkhairi da shari? Shin ke?" Bata kai aya ba Muhibba ta katse ta da faɗin, "Ki kira ni da dukkanin sunan da ya kwanta miki, amma ki sani ba ƙarya nake miki ba. Waɗannan mutanen ba mutanen ƙwarai ba ne kamar yadda kike zato. Waɗannan mutanen ruined my life. They destroy my family. They abuse me. Your husband is one of them. Umaima, your husband is a rapist, a heartless being, a criminal who deserves to rot in jail." Cikin wani irin kuka Umaima ta toshe kunnuwanta tana furta, "Just shut up. You are lying. You are a liar. How could you expect me to believe someone like you? After all the lies you've told me, after you've tricked me and used me, how could you expect me to believe a fraud like you?" Cikin tsananin huci Muhibba ta ƙaraso ta damƙe damtsan Umaima da ke tsananin kuka, tana mai jijjiga ta take furta ita ma cikin tsananin ƙaraji, hawaye yana zubo mata. "Gaskiya nake faɗa miki, ki yarda da ni. Wannan ba komai ba ne face gaskiya. Mijinki shi ya ɓoye masoyinki na asali Jafar a ƙarƙashin baƙar kurkuku a cikin masarautar nan. Jafar bai bar ki ba. Jafar bai guje ki ba. Umaima, Jamal ne ya ɓoye shi tsawon shekara guda don ya raba tsakaninku." Ya zuwa lokacin sosai jikin Umaima ya ɗauki rawa. Tana mai girgiza kai take furta, "No, Jafar ya yi min sallama da kansa cewa ya tafi ya bar masarautar nan. Me yasa zaki kulla Jamal alhakin tafiyar Jafar? What have I done wrong to you to make you destroy my life like this? Me na miki da tsanani, Muhibba?" Wuce Muhibba take tana dubanta, lokaci guda take furta, "Kina so ki gani da idonki? Kina so ki san mijinki wani irin mutumi ne? Zan nuna miki ko shi ɗin waye, wataƙila ki yarda." Daga haka bata kuma tsaya sauraron kukan da Umaima take ba, ta binciko hannunta suka nufi matattakalar da za ta kai su ɗakin Jamal. Jamal da ya tsinka ya tattaunawa su Giwa da Jakadiya ba tare da sanin su ba, a hargitse ya shigo cikin ɗakin hawa yana zubo masa. Daidai gaban Giwa ya isa ya tsaya yana wani irin huci, yake furta, "Karki tunanin yi min ƙarya don na riga na ji komai. Is it true kashe Umaima zaki? Dalilin ki na aura min ita shine don ki kashe ta? How could you do this to me? I love Umaima. I love her with all my heart and soul. Irin san da ban taɓa yi wa wani ba.
She's my life, mami. Me yasa zaki tunanin raba ni da ita? Just how? Ya ƙara ce cikin tsananin ɗaga murya yana mai jijjiga Giwa da ke tsaye a gabansa tana hawaye. Lokaci guda Jamal ya ci gaba da faɗin, "I have done everything for you. I have become a criminal. Duk saboda ke da ƙoƙarin miki biyayya don cika burinki. Na yi wa ƙananan 'yan mata fyaɗe ya fi a ƙirga, duk sabida ke. Wannan duk bai ishe ki ba sai kin ɗauke min mace ɗaya tak da nake so? Mami, me yasa zaki min haka? Ki amsa ni, Giwa." Ya ƙara shi jijiyoyin jikinsa na kuma mimmiƙewa. Cikin kuka Giwa take furta, "Komai saboda ku nake yi, Jamal. Ka yarda da ni, duk saboda ku nake. Wallahi saboda kai da ɗan uwanka nake komai." Shut up! Just shut up! I'm tired of listening to all this. You know, I should never have obeyed you from the beginning. But duk abubuwan da kike shirya, no one have ever worked. Me yasa hakan bai ishe ki ishara ba? Duk ce dalilin da yasa familin mu suke cikin wannan masifa. You torment Fuad. Kin haukata shi. Kin raba Yazid da familinsa. Kin hana yaya Mahmud ya samu farin ciki. Na san duk kina da hannu a cikin wannan abin da na lissafa. Sannan yanzu farin cikin da ya rage min kaɗai a rayuwata kina nema ki ɗauke min ita. Wallahi kin ji na rantse, ba zan bar ki ki aikata hakan ba. Zan bar masarautar nan tare da matata. Ba zan tsaya a cikin masarautar nan and go down with you ba. Zan ɗauki matata mu nesa da masarautar nan, inda za mu je mu sabuwar rayuwa. Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya fice. Giwa na kiransa ina ko tsayawa bai ba balle ya saurare ta. Durowa mai kyalle ɗauke da jini Muhibba ta soma janyowa, idanun Umaima suka sauka akan fararen kyallayen. Jikinta na matuƙar rawa ta shiga warware su tana ganin jini haɗi da sunayen mata rubuce a jikin kyallen. Zuciyarta ta ci gaba da tsinkewa. Ita ko Muhibba da ta tabbata Umaima ta ga abin da zai sa ta aminta da duk abubuwan da ta faɗa mata, da ta soma neman muhimmin abin da ya shigo da ita. Aiko tana ɗaga katifa ta ci karo da taswira. Ta saki murmushi a hankali tana mai furta, "Alhamdulillah. Bayan duk tsawon lokaci taswirar nan guda uku sun faɗa hannuna." Ita ko Umaima tsaye ta da kyallen tana duban abin mamaki. Jiri na neman ka da ita, daidai lokacin suka ji an banko ƙofa an shigo. Karab suka ɗago idanunsu suna kallon wanda ya shigo. Ko da babba cikin kuyangi masu kula da ɓangaren Muhibba ta shigo, mamaki ne cika ta ganin Asiya sanye da kayan Muhibba. Ta ƙaraso cikin tsananin tashin hankali tana furta, "Ke Asiya, lafiya na ganki da kayan gimbiya? Me hakan yake nufi? Ina ita gimbiyar?" Asiya ta yi rawar da idanu ta ce, "Ba ta nan, ta amshi tufafina ne ta saka kuma ta gudu." Kuyanga ta dafe kanta tana furta, "Shi na Asiya, kin kashe mu. Ta yaya kika amince da hakan? Asiya, kin kuwa san tashin hankalin da kika jefa mu a ciki? Yanzu me za mu sanar da ranka ya daɗe? Wace ƙarya kike so mu yi don mu kare kanmu?" Asiya ta ce, "Ni dai taimakon ta ne don tana buƙatar taimako. Amma ai ga tufafinta a jikina, ki bani na zauna a nan cikin ɗakin nata a matsayin ita gimbiyar. Idan ranka ya daɗe ya zo sai na rufe fuskata. Amma idan ba haka ba bana tunanin muna da wata mafita, don na tabbatar gimbiya ta yi nisan da ba za mu cin mata ba." Sauke ajiyar zuciya Kuyanga ta yi. "Idan hakan bai aiki ba Hasiya, ki sani, kin saka mu a uku, don alhakin ɓacewar gimbiya zai rataye ne a wuyanmu." Ta ƙara shaida damuwa ƙarara akan fuskarta. A can ko jikin Umaima ne ya ɗauki rawa, yayin da ta ga fuskar Jamal ɗin ba ƙaramin firgita ta yi ba. Gaba ɗaya ta rasa gane wace duniya take ciki, sai rawa da jikinta ke yi. Ko motsa ɗan yatsan ƙafarta ta kasa, sai tsananin tsoro da ya lulluɓe ta. Ga wani irin ɓari da ilahirin jikinta ke yi. Muhibba ko rabin idanunta na ga kwalbar turare da ke kan diresin miro, rabi kuma yana kan Jamal. Ba ta son ta ɗauki idanunta koya daga kansa, don ta san komai yana iya faruwa yadda ta hango fuskarsa a matuƙar ɗame. Murmushi Jamal ya sakar wa Umaima yana ƙoƙarin matsowa kusa da ita, yana furta, "Baby, kar ki yarda da kowace kalma da wannan mayaudariya za ta sanar da ke. Ita ɗin mayaudariya ce. Kin mance? Ta yaudare ki?" Girgiza kai Umaima take tana ƙoƙarin ja da baya, cikin matsanancin tsoro da firgici muryar tana rawa take faɗin, "A'a, a'a, kar ka zo kusa da ni, kar ka matso kusa da ni." Jamal bai daina yunƙurin nufo ta ba yake faɗin, "Baby, ni ne fa, ni ne Yarima Jamal ɗinki, mijinki." Muhibba da ke hararar kwalbar turaren tana takowa a hankali tana matsowa kusa da dressing mirror ɗin. Faɗi take, "Umaima, gudu, Umaima, kar ki saurare shi, shi ɗin mai laifi ne, ki gudu, ki nemi taimako, kar ki tsaya a nan gurin, ki gudu Umaima, kar ki saurare shi." Umaima ko ta kasa kataɓus, gaba ɗaya firgici ya gama lulluɓe ta. Ko motsi mai kyau ta kasa, sai rawa da jikinta yake yi saboda tsananin tashin hankali. Daidai nan Muhibba ta yi nasarar rabza masa kwalbar turaren a kai. Ya faɗi ƙasa haɗi da riƙe kansa yana sakin ƙara. Umaima ma ƙarar ta saki. Ta maƙale ɓangare guda haɗi da kame kanta da dukkanin hannayenta biyu. Jikinta bai daina rawa ba, kana ganin ta kasan ba a hayyacinta take ba. Muhibba ta yi saurin tura taswirar na a cikin jakarta. Ta shiga janyo hannun Umaima tana faɗin, "Mu fita, mu fita daga nan Umaima. Ba mu da lokaci, ki bani hannunki."
Bata kai aya ba ta ji saukar wani abu a goshinta wanda ya sa ta zubewa a wajen. Duniyar na juya mata. Bata iya fahimtar komai ba, sai ma limshewa da idanunta suka yi, jini na kwararowa daga goshinta. Sandar crutches ɗinsa ya zabga mata a kai da iyaka ƙarfin da Allah ya hore masa. Cikin rawar jiki Umaima ta miƙe tana ambaton sunan Muhibba. Ina, ba ta iya komai, sai ƙoƙarin buɗe limsassun idanunta da take cikin tsananin azaba. Da kyar tana ganin su nesa nesa take iya furta, "Gudu Umaima, ki gudu, ki je ki nemi taimako, ki gudu, ki tsira da rayuwarki." Cikin kuka Umaima ke faɗin, "Ba zan iya barin ki haka ba, ki tashi mu gudu dan Allah." Ina, tana magana ma cak ta ji kamar numfashin Muhibban ya ɗauke. Sai ta jiyo ta hango Jamal da ke ƙoƙarin zuba ruwan wani abu a cikin hankacif. A daburce ta miƙe tana faɗin, "Taimako! Wani ya taimaka mana!" Ta nufi ƙofa a guje. Sai dai tuni Jamal ya cin mata. Ta shiga bige-bige tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Sai dai ƙarfin namiji da mace ba ɗaya ba, balle ma ita da take cikin yanayi na matuƙar tsoro. Tuni ya matse ta sosai cikin hannunsa, sai hura hanci yake yana haki. Lokaci guda ya danna mata hankacif ɗin nan a hancinta. Aiko tana shaƙar ruwan maganin nan idanunta suka limshe, jikinta ya sake gaba ɗaya. Cak ta daina duk wani bige-bige da take. Jamal na murmushi yake furta, "Ina kike tunanin zaki je, sweetheart? Ai ke tawa ce, ke tawa ce Umaima. Idan kin ga kin fice daga gidan nan, to ni ne kawai zan fitar da ke." Ya ƙara shi zancen nasa yana ɗora ta akan gado. Haka yana cangwala sandarsa ya isa jikin durowa, ya zaro igiya doguwa ya shiga ɗaure Umaima jikin gadon. Tsab ya gama ɗaure ta yana mai sakin murmushi, sannan ya maido da dubansa kan Muhibba, wacce take yashi a wajen ba numfashi. Kana ya furta, "Yanzu kina ƙarƙashin iko na ne Muhibba. Za ki ɗanɗana azabar da zaki da na sanin shigowa cikin masarautar nan, balle har ki gangancin zaɓo ni a matsayin abokin gaba." Take isa gare ta da igiyoyin nasa ya shiga ɗaure ta, don daga hannayenta har zuwa ƙafafunta. Wani irin ɗaure ya mata da yaɗe hannayenta da ƙafafunta ya ɗaure waje guda. Sai gumi yake yana haki yana ciza leɓensa saboda tsananin baƙar zuciya. Gefe ya koma yana sauke haki yana duban su duka biyan. Ita dai Umaima a nan zai barta ya ta kula da ita har ya samu ya shawo kanta su gudu, don da babu mai tuhumar ina take. Matarsa ce, babu wanda zai zarge shi a kanta. Ita kuwa Muhibba tunanin abin yi yake da ita. Take tunanin tattaunawa da ya ji tsakanin giwa da jakadiya ta faɗo masa, cewa za su baiwa aljana sarauniya ta mana matarsa Umaima matsayin sadaukarwa. To me zai hana ya canza giwa Umaima da wannan 'yan leƙen asirin? Sai giwa ta bada ita ga bokarta a matsayin fansar matarsa. Idan ya so shi sai ya ɗauki matarsa su gudu daga masarautar. Baya da buƙatar komai a cikin masarautar. Ya zaɓi ya tsira da rayuwar matarsa. Take ya saki wani mugun murmushi yana kallon Muhibba da har lokacin idanunta suke alamshe, sai ko jinin da ke kwance a goshinta ɗaure da igiyoyi. Ya sa hannu ya ɗan shafi ƙeyansa inda ta kwaɗa masa kwalbar turare, ya ga ɗan jini kaɗan. Murmusawa yana mai kuma furta a fili, "Ba a zubar da jinin ahalin Sarki Abdul a banza yarinya. Kin yi babban ganganci. Wannan jinin da kika yi sanadiyar ɗigarsa, za ki biya shi da rayuwarki." Ya ƙara shi yana mai kuma sakin wani murmushi. Lokaci guda ya kullo ƙofar ya fito yana nufar ɓangaren giwa. A can asibiti kuwa ɓangaren Fu'ad. Cikin rashin gane inda kalamansa suka dosa, Mahmud ya kamo hannunsa suka zauna akan kujera. Faɗi yake, "Fu'ad, ka nutsu ka sanar da ni, me kake son cewa?" Fu'ad na hawa ya ɗago yana dubansa, sai kuma ya sada kansa ƙasa ya ce, "It was that night. Daren washe garin sallah ƙarama. Yaya ka tuna? Shekaru 14 da suka shuɗe?" Mahmud ya kuma gyara zaman sai ya ce, "Fu'ad, ban fahimci me kake nufi ba. An yi bukukuwan sallah da yawa, wanne kake nufi? Kuma me ya faru lokacin?" Fu'ad ya sa tafukan hannayensa duka biyu ya shafi fuskarsa, sai kuma ya ci gaba da faɗin, "Bikin ƙaramar sallah, wanda bayan shi da kaɗan aka yi bikin aurenka." Ya yi shiru yana duban Fu'ad, sai kuma ya soma tuno abin da ya faru. "Dukkanmu muna tare, ni da kai da kuma Yazid da Jamal. It was such a nice evening. Tun bayan wannan shekarar ba mu sake fita kan dawakai tare ba, mu huɗun gaba ɗaya, ko da kuwa kilisa ne. Ta ya zan manta wannan sallar? Tana ɗaya daga cikin best sallah na rayuwata gaba ɗaya, saboda kiran da mai martaba ya min lokacin da ya sanar da ni an saka aurena da Aliya. Bayan duk gwagwarmayar da muka sha da mami na ƙin amincewa da auren da ta yi. Amma a ƙarshe wannan daren mai martaba ya kira ni ya sanar da ni ya saka mana ranar aure. Kaga kuwa ba zan taɓa mancewa da wannan daren ba." Ya ƙara da murmushi akan fuskarsa. Sai kuma ya ci gaba da faɗin, "It was such a memorable evening. Mun yi wasan dawakai sosai, ni da kai da Yazid da kuma Jamal, har ma da Jafar. Muka yi dare a hanyar mu ta dawowa. Ba mu dawo fada da wuri ba." Fu'ad ya jinjina kai ya ce, "Wannan daren, komai ya fara ne a wannan daren. Halin da na tsinci kaina ya soma ne daga wannan daren, yaya." Mahmud ya tsaye da murmushin da yake lokaci guda yana mai duban Fu'ad ɗin. Sai kuma ya ci gaba da faɗin, "Wani abu ya faru a wannan daren.
Kamar mun tsinci mutum a hanyar mu ta koma gida. Ina tunanin mace ce ko? Eh, mace. Har ma mun taimaka mata. Amma tsaya, na tafi na baku tare da yarinyar. Mai martaba ya aiko saƙon yana nema na. Me ya faru a wannan daren, Fu'ad? Me ya faru sanda na baku da yarinyar? Faɗa min, Fu'ad, faɗa min komai. Ya ƙara shi da tashin hankali ƙarara kwance akan fuskarsa. Allah na tuba. Dama akwai wani sirri da za a ce ba zai taɓa bayyana ba ne? Ai sai dai in ba a yi shi ba a doron duniya. Giwa dai wannan duk shure-shure kike, don ga dukkan alamu ƙarshen ki ya zo. Sirrin da kike ta gudun a tona, gashi nan dai Fu'ad zai tona. Masu saurare, me kuke tunanin zai biyo baya idan Mahmud ya ji abin da giwa take ta ɓoyewa? Lallai da akwai ƙura. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.